علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 30 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan tara miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 83 cikin tafsirin wannan sura. Sannan mun kuma kwana akan tafsirin aya ta 125. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna, kuma ka tuna lokacin da muka sanya ɗaki na Ka'aba mathabatan lin-nasi, wurin kai komo na mutane, wa amna, kuma amintacce. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, kuma ku riƙi gurin sallah daga maqama Ibrahim. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Sannan kuma muka yi umarni zuwa ga Ibrahim da Isma'il, muka ce da su ku tsarkake ɗakina domin masu ɗawafi da masu zaman itikafi da masu ruku'u da sujada. Mun fara tafsirin ɓangaren farko na wannan aya, wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna, inda muka yi bayanin me ake nufi da mathabatan lin-nas, gurin kai komo na mutane, guri ne wanda dukkanin muminai a ko'ina suke a duniya suna fatan su ga sun je wannan guri, sannan kuma sun kuma komawa, sun kuma komawa ba tare da sun gaji ba. Sannan guri ne amintacce, wato Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a bar gurin ya kasance amintacce, kada a kuskura a firgita wani ko a tsoratar da wani, ballantana har a zubar da jini a wannan guri. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarni ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. To akan wannan gaba muka kwana, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Allah ya umarni da a riƙi musalla, gurin sallah daga maqamu Ibrahim. Mun yi magana, mun kawo maganganu na malamai dangane da fassara me ake nufi da maqamu Ibrahim a cikin wannan aya. Wasu daga cikin malamai magabata sun fassara maqamu Ibrahim Da cewa ana nufin guraren aikin hajjin, ana nufin Arafa, ana nufin Muzdalifa, ana nufin al-Mash'ar al-Haram, ana nufin gurin jifan wajen jifa. Wasu daga cikin malamai sun fassara maqam Ibrahim da wannan fassara, yayin da wasu kuma daga cikin malamai suka fassara maqam Ibrahim da cewa ana nufin alharam kulluhu, dukkan gurin da yake haram ne, guri mai alfarma, sunan shi maqamu Ibrahim, shi ake nufi da maqamu Ibrahim. Yayin da wasu kuma suka fassara maqamu Ibrahim da cewa wannan dutsen da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya a kai lokacin da yake ginin Ka'aba. Ce wannan fassara ta uku ita ce fassarar da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke goyawa baya, kamar hadisin Jabir wanda ya yi maganar sifar hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda yake ce mana yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gano ɗakin Ka'aba, ya zo ya iso inda yake, ya tumbaci rukun, sannan ya yi sassarfa sau uku, sannan ya yi tafiya a ɗawafinsa na ƙudum ko ɗawafinsa na umara, sannan ya yi tafiya a zagaye, wato zagaye ga zagaye hudun ƙarshe, sannan kuma ya matsa inda maqamu Ibrahim yake, ya karanta wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ya sallaci raka'a biyu, ya karanta qul huwallahu ahad a raka'ar farko, a raka'a ta biyu kuma ya karanta qul ya ayyuhal kafirun. Wannan hadisi karara da ayar da take cikin wannan hadisi ta bayyana cewa, sun bayyana cewa maqamu Ibrahim shine daidai wannan guri da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya, nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Haka nan hadisin Abdullahi dan Umar, wanda shi ma yana cikin Sahih Bukhari, shi ma ya nuna mana cewa maqamu Ibrahim ana nufin wannan dutse. Shi yasa babban malamin nan na tafsiri Ibn Kathir, yayin da ya koro waɗannan riwayoyi wanda a ciki ya ƙunshi umarni da yin sallah a wajen maqamu Ibrahim, sai ya ce duk waɗannan ruwayoyi suna nuna mana cewa abin nufi dai da al-maqam a wannan aya shine wannan dutsen wanda Annabi Ibrahim alayhi salam ya kasance yana tsayawa a kansa lokacin ginin Ka'aba. Yayin da ginin Ka'aba ya fara tsawo, ɗansa Ismail alaihi salam ya kawo masa wannan dutsen domin ya hau kansa ya tsaya domin ya ci gaba da gini. Duk sanda ya kammala wata nahiya, sai a ɗauke wannan dutse a ƙara matsawa da shi gaba zuwa nahiya ta gaba, har lokacin da ya gama gina waɗannan garurruka guda huɗu na Ka'aba, sannan ya aje shi a gefen Ka'aba. To wannan shine dutsen da ake kira maqamu Ibrahim, wanda a jikinsa akwai alamar tsaya gurin da ya tsaya. Wannan yana daga cikin mu'jizar annabawa da wani lokaci Allah subhanahu wata'ala yana ba su wani abin da ya sabawa abin da mu muka sani. Idan ka hau dutse ba zai lotsa ba, kafafuwanka ba za su yi alama a jikinsa ba. To amma shi da yake taka wannan dutsen sai ya zama na dutsen kamar wato ya yi laushi har yadda tafin kafafuwansa suka bayyana akan wannan dutse, wanda kuma haka ya ci gaba da zama. Kuma Larabawa sun zo sun iske haka har a jahiliya an ga wannan a cikin kasidar Abu Talib, kasidar Salamiya, akwai inda yake cewa mawti'u Ibrahima fi sakhri ratbatan ala qadamaihi hafiyan ghayra na'ili, wa mawti'u Ibrahima fi sakhri ratbatan ala qadamaihi hafiyan ghayra na'ili. Yana ishara zuwa ga inda Annabi Ibrahim alayhi salam ya ɗora diga-digansa kuma gurin yayi laushi, yana tsaye a kansa ba tare da sanye, wato ba wanda yake sanye da takalma ba. Kuma musulmi sun riski wannan, wato lokacin musulunci ya zo an riski wannan alamar gurbin tafin kafafuwansa. Abdullahi ibn Wahab yana cewa ya ji daga Yunus ibn Yazid al-Aili, shi kuma ya ji daga Zuhri, shi kuma daga Anas ibn Malik, yana gaya musu cewa ya ga wannan al-maqam ɗin gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya, ya ga alamar yatsunsa alaihi salam, ya ga alamar tafin kafafuwansa digadigansa. Ya ce daga baya saboda shafar da mutane suke yi masa har wannan ya gushe.
Wannan bayanin da Anas yake yi na cewa mutane sun yi ta shafa dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya, bayani yake yi da abin da ya kasance a lokacin jahiliya. Ba wai yana nuna mana cewa yin hakan ya halatta ba, a je a ce za a shashafa shi wannan dutsen a yi tabarruki da shi, a shafa shi ko a shafa a fuska ko a shafa a jiki ko a ainihin a shafa a kayan da mutum yake sanye da su. Wannan baya daga cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi bai aikata haka ba, kuma ba a samu wata ruwaya ingantacciya daga wani sahabi cewa ya taɓa aikata haka ba. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari ya ruwaito mana da kyakkyawar isnadi sahihi daga Qatada, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, yake cewa inna ma umiru an yusallu indahu wa lam yu'maru bi mashihi. An umarce su ne su yi sallah a inda yake, ba umarce su su riƙa shashafa shi ba. ولقد تكلفت هذه الأمة شيئا ما تكلفته الأمم قبلها. Amma a wannan al'umma an samu suna yin wasu abubuwa waɗanda ko da waɗancan al'ummomin da suka gabace su ba su yi irinsu ba. Ya ce walaƙad zakara lana man ra'a athara aqibahi wa asabi'ihi fihi. Ya ce waɗanda suka ga alamar ‘yan yatsun Annabi Ibrahim alayhi salam da alamar diddigensa sun ba mu labarin cewa haka abin yake. Fa ma zalat hadhihi al-umma yamsahunahu hatta khlaw laqawan maha. Wannan al'umma ba su gushe ba suna ta shafa, suna ta shafawa har wannan ya dasa shi. Wannan yana ba mu labari cewa ga yadda al'amarin yake, kuma Allah subhanahu wata'ala umarni yayi ayi sallah a gurin, ba cewa a riƙa shafa shi ba. To yanzu da yake abin an kewaye gurin, an rufe gurin, ba ta yadda za a yi hannu ya shiga ya kai ya inda dutsen yake ya shafa, sai aka zo ana shafa karfen kuma. Tunda ba za a iya shafa dutsen ba, to sai a ce sai a je a baibaye karfen kuma ana shafawa, ana shafawa a jiki, ana shafa a fuska, ana koke-koke. To kaga wannan duk jahilci ne da rashin sanin tauhidi. Saboda ba wanda ya ce ka shafa dutsen, cewa akai wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ba a ce ka shafa shi ba. Amma za ka ga ana ta kokowa, ana ta ture-ture, a jima wani marauni a irin haka, a zo a hana masu dawafi yin dawafi cikin daɗi, saboda wai ana so sai an shafi wannan raga-ragar ta ƙarfe da aka yi. Wannan karfen sayo shi aka yi, watakila ma a Turai aka so shi, watakila ma a Turai aka so, daga Turkiya aka kawo shi ko daga Germany. Kuma mutum ya zo yana ta kokawa wai shi zai tabarruki da shi. To me bambancin karfen wannan karfen da karfen garinku? Ka je gun mai walda ka shafi na mai walda mana haka ne. So ba a ce ai haka ba. Inna ma umiru an yusallu indahu wa lam yu'maru an yamsahu. Shi an umarce su ne su yi sallah, ba umarce su su yi shafa ba. To amma saboda jahilci shi ya lulluɓe wannan al'umma, zaka ga wato ba inda zaka san yanayin halin da wannan al'umma take ciki sai ka je hajji. A nan zaka san cewa gaskiya wato abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa alamar daga cikin alamun tashin alkiyama jahilci zai yawaita. To ba za ka ƙara fahimtar wannan ba sai a irin lokacin hajji. Sai ka ga 'yan ɗaiɗaiku ne suka san abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba, amma mafiya yawa ba su san me ya kamata me bai kamata yi. Da mutum ɗaya ya yi wani abu sai ka ga duk an tafi ana ta yi. To wannan yana nuna maka yanayin da al'umma take ciki. Ta jahilci addininta, ta jahilci duniya, ta jahilci lahira. To shine Ibnu Kathir alaihi rahmatullahi yake ce mana shi wannan maqamu Ibrahim, shi wannan dutse, bayan da wato Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama gini, ya gama gina, wato ya gama aikin gininsa, sai ya bar shi a jikin katangar Ka'aba. Sai ya bar shi a jikin katangar, wato bayan ya gama sai ya bar shi a jikin katangar. Daga baya aka jawo shi aka ciro shi daga jikin Ka'aba din. To daga baya aka ciro shi lokacin Sayyidina Umar, ganin cewa mutane suna zuwa su yi sahu a gun su ce za su yi sallah, kuma masu dawafi suna samun matsala saboda an fara yawa. To shine Sayyidina Umar ya ce to a jawo shi baya, shine aka jawo shi baya. To amma wannan gurin inda yake lokacin Sayyidina Umar aka sa shi a wannan gurin, shine zaka gan shi a In ka baro abin nan Alhajarul Aswad, ka baro ƙofar shiga Ka'aba ɗin, to yana nan daga dama kafin ka ƙarasa Hijr Ismail, yana nan daga wannan gurin. To wannan shine Maqamu Ibrahim. To tun zamanin Sayyidina Umar aka jawo shi daga jikin katangar Ka'aba. Sayyidina Umar ya yi haka domin a samu sauƙi ga waɗanda suke masu ɗawafi, saboda cincirundo da ake yi a daidai gurin da ake ɗawafi kuma a ce za a yi sallah. Wancan lokaci ma kenan da mahajjatan yawansu bai kai haka ba. A zamanin Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallama, hajjinsa ta ban kwana, ana faɗar yawan mutanen da suka yi hajji sai a ce 100,000, ce 100,000. To yanzu wannan 100,000 adadin wani local government ne ma'anan ko? To saboda haka yayi wannan. Wannan ta sa wasu malamai suka ce kenan ya nuna ana iya a ƙara jawo shi baya duk lokacin da buƙatar haka ta samu, duk lokacin da aka samu hakan ana iya yi. Sanda ga Sayyidina Umar yayi kuma sahabbai suna nan, babu wanda ya masa inkari ya ce abin da kai Sayyidina Umar ba daidai kai ba, kamar ijma'i suka yi akan halaccin yin hakan. Sannan kuma shi karan kansa yana daga cikin al-khulafa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce mu da mu bi su, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Sannan ya ce iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar, ce ku yi koyi da waɗannan mutane biyu da za su zo bayana, Abubakar da Umar. Kuma in aka duba ma batun ma a yi sallah a gurin, shi ya fara kawo maganar, shi ya fara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam law ittakhadhta min maqami Ibrahim musalla, me zai hana ba za ka yi sallah a inda maqam Ibrahim yake ba? Allah ya saukar da aya cewa takhidhu min maqami Ibrahim musalla. Saboda haka kaga al'amarin ma gaba ɗaya tun farko ma da shi aka fara. Saboda haka ya jawo shi daga baya, sahabbai kuma babu wanda ya masa inkari, wanda ta nuna cewa ana iya jawo shi a baya. Lokacin da daular Saudiya ta so ta jawo shi baya shekaru masu yawa da suka wuce, a lokacin aka samu takaddama, wasu malamai suka ce kada a yi, kada a jawo shi baya. To a lokacin wasu suka ce a'a, a yi. Yana daga cikin waɗanda suka yi rubutu a lokacin akwai Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi, ya rubuta littafinsa Maqamu Ibrahim alaihi wa ala nabiyina as-salatu wat taslim. Ya rubuta a ciki yayi hujja da wannan aya da sauran athar na magabata da aikin Sayyidina Umar da kuma maslahar da take tattare cikin wannan. Maslahar da Sayyidina Umar ya gani a wancan lokaci, to yanzu ta ma fi bayyana, saboda yawan da aka yi ba a magana, ba a kwatanta shi da yawan da shi a lokacinsa ya yi wannan ƙarin. Saboda haka ya yi wannan abin nan ɗin a lokacin wani daga cikin malamai ya dira kansa cewa ya zai zo da wani abu sabo, ya rubuta littafinsa Naqdul Mabani fi min Fatwa Yamani wa Tahqiq al-Maram fi ma ta'allaqa bil Maqam. Wani malami da ake kira Suleiman ibn Hamdan yayi kace-kace da waccan fatawa ta Abdurrahman al-Muallimi, wanda bai ko da wato ladabin magana bai yi a cikin littafinsa ba, duk da cewa malami ne, wanda ya sa mufti na wancan lokacin a Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah ya rubuta masa nasiha, ya yi littafi akan dan lokacin da wancan ya yi littafin nashi, shi mufti na mamlaka ya ce to kada ka wannan littafi naka babu ilimi a ciki, ga ka dai malami amma abin da kai ya kayi wauta, kayi jahilci, domin banda baƙaƙen maganganu da zage-zage ba ka kawo ta hujja ba, don haka kakka aje littafin ka, kakka buga. To amma sai ya buga. To shine shi ma mufti Sheikh Muhammad ibn Ibrahim ya rubuta nashi littafin Nasihatul Ikhwan bi bayani ma fi naqd al-mabani libn Hamdan min al-khabt wal khalt wal jahl wal buhtan. Sannan ya kuma rubuta wani littafi al-Jawab al-Mustaqim fi jawazi naqli maqami Ibrahim, da ciki yayi bayanin halaccin yin haka. To wannan sun dogara da aikin Sayyidina Umar, ko babu shakka aikin sa da goyon bayan sahabbai yayi shi, sannan kuma wannan ijma'i ne. Allah ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi musalla, wato gurin sallah daga maqamu Ibrahim. Anan zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu, wato al-musalla anan zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Zai iya ɗaukan ana nufin sallah wannan da muka sani, wato sai ya zama ana nufin sallar da ake yi bayan an gama dawafi, Raka'a guda biyu da ake yi a wannan gurin bayan gama dawafi ita ce ake nufi da sallah a nan. Hadisan da muka karanta a baya, hadisin Jabir da hadisin Abdullahi dan Umar, suna ƙarfafa wannan fassara. Zai iya yi wa musalla ana nufin gurin addu'a, ana nufin as-sala huna as-sala al-lughawiyya. Kun san as-salla a lugar Larabci tana nufin addu'a. Sai ya zamana kamar an ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ay makanan lid-du'a, ku riki gurin yin addu'a daga wannan gurin tsayuwa na Annabi Ibrahim. To waɗanda suka faɗi wannan magana suna cewa alharam kulluhu abin nan, alharam kulluhu mada'i, duk alharam, duk guraren hajji guraren addu'a ne. Saboda haka kamar suna cewa Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya hajji ya yi addu'a a waɗannan guraren da ake zagayawa lokacin aikin hajji, don haka kuma ku mayar da waɗannan guraren su zama guraren addu'ar ku. Saboda haka wannan shine fassarar da wasu suka yi wa wattakhidhu maqam Ibrahim musalla, domin sun fassara maqam Ibrahim kamar yadda muka faɗa a baya da cewa ana nufin alharam kullahu, ko kuma ana nufin dukan guraren aikin hajji daga Mina da Muzdalifa da Arfa da gurin jifa da al-Mash'ar al-Haram. To kamar an ce ku riƙi guraren su zama guraren addu'ar ku. To wannan tafsiri wasu daga cikin malamai sun yi, to amma tafsirin da yafi inganci shine tafsirin farko, cewa ana nufin gurin sallah. Anan ana nufin as-sala ash-shar'iyya, sallar da aka sani ita ce sallar da mai dawafi yake yi bayan ya gama dawafi, raka'a biyu da zai yi a wannan guri. Haka a wannan guri mutum zai je ya yi raka'a biyu, ya sa shi tsakaninsa da Ka'aba, to ya sanya maqamu Ibrahim tsakaninsa da Ka'aba. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayin da mutum ya gama dawafinsa na umara ko dawafinsa na hajji. Yayin da ya gama dawafi umuman zai yi wannan sallah, ya sanya maqamu Ibrahim tsakaninsa da Ka'aba. Wannan idza ta yassara, idan hakan ya samu, idan hakan ya samu, ba wajibi ba ne. Idan hakan bai samu ba, to a ko ina ma ka samu guri kai sallar, da haka sallar ta yi. Ba a ce ka tura wani ba, ko ka matsa ma wani, ko ka yi turmitsetseniya don ka yi wannan sallar. Ka zo garin neman gira ka rasa ido, ganin neman ɗabbaka sunna ka cutar da wani kuma. Allah subhanahu wata'ala kuma ya hana koda jayayya ku yi da ɗan uwanka musulmi, bare ka ture shi, bare ka taka shi, bare ka yi masa abin da zai cutu. Saboda haka kaga garin ka ɗabbaka sunna kuma ka faɗa cikin abin da aka hana. Saboda haka idan an samu dama, in ka samu dama ka ga rara ka ga guri, to shikenan sai ka kutsa ka kai sallar. In baka samu ba, to ko ina ka samu a cikin haram kana iya yin wannan raka'a guda biyu kuma ta yi. Allah ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila, kuma mun yi umarni. Al'ahad, kalmar ahida idan aka kawo ila a gabanta to tana ɗaukan ma'anar wasiya. Ahida ilaihi, ahida ilaina, ya yi mana wasiya, kuma tana ɗaukan ma'anar umarni, tana ɗaukan ma'anar umarni. Saboda ka wa ahidna ila Ibrahima anan wa amarna Ibrahima, abinda take nufi sai dai kawai ka ce umarni ne mai ƙarfi, mai kama da wasiya. Kun san wasiya wani umarni ne mai ƙarfin gaske, shi ake kira wasiya. To amfani da kalmar al'ahdu anan kuma ana nufin umarni don a nuna maka cewa wannan umarnin da Allah ya yi musu umarni ne mai ƙarfi. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ya fassara ayar da cewa amarahumullah ko amarahum Allah an yutahhirahu min al-adha. Allah ya umarce su cewa su tsarkake wannan ɗaki daga duk abin da yake kazanta ne ko najasa, kada su bari wani abu irin wannan ya shafe shi. An tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina, cewa ku tsarkake, ku tsabtace ɗakina ga masu ɗawafi da kuma masu itikafi. Ibnu Abbas ya ce an umarce su su tsarkake shi daga gumaka. Wasu daga cikin magabata suka fassara tsarkakewa cewa a tsarkake shi da faɗar la ilaha illallah, don haka a tsarkake shi daga shirka, daga haɗa wani Allah daga haɗa Allah da waninsa. Hakanan almajiran Ibnu Abbas, Mujahid da Sa'id, suka fassara an tahira baitiya lit-ta'ifina cewa a tsarkake wannan ɗaki daga gumaka Da batsa da maganar ƙarya da kowace irin najasa. To wannan da yawa daga cikin magabata sun fassara tsarkake shi da tsarkake shi daga shirka ko tsarkake shi daga najasa da ƙazanta. Saboda haka ashe kenan abin da ake nufi da an tahira baitiya, kalmar tathhir a cikin wannan aya tana ɗaukan abin nan ma'ana guda biyu, ko kuma tsarkakewa, ta ƙunshi tsarkakewa guda biyu: at-tathhirul hissi wa at-tathhirul ma'nawi. At-tathhirul hissi shine a tsarkake su daga dukkan abin da yake najasa ne, kada a bar najasa a gurin, kada a bar abin da yake datti ko ƙazanta a gurin, saboda wanda zai yi ibada a gurin ya yi ibada hankalinsa kwance ba tare da ya samu wata matsala ba. Wannan shine at-tathhirul ma'nawi, at-tathhirul hissi, wanda kuma kusan tun da aka samar da wannan ɗaki na Ka'aba ake irin wannan. Za ka ga cewa a duniya yanzu, a duniya kusan abin da aka yi ittifaki a kansa kenan, babu inda ake tsaftacewa irin wannan guri. In ka ji dubunnan ma'aikatan da suke aiki a wannan guri, za ka riƙe baki. Aiki suke awa 24. Za ka shiga ka fita, duk yawan jama'an da suke shiga su fita, za ka shiga ka fita baka ga ƙazanta ba, baka ga datti ba. Kuma mutane iri-iri, da na birni da na ƙauye, da wayayye da kidahumi, da mai tsafta ƙaƙal-ƙaƙal da dukun-dukun, kowa yana shiga. Ba na jin za ka zo shiga a dubi kayan jikinka a ce ba za ka shiga ba, ko a kalle ka daga jaja haka a ce ba za ka shiga ba, tunda ka biya kuɗinka ka je, za a barka ka shiga. To wani zai shiga, wani a nan ba shi da lafiya ya yi amai, wani ma ya gudawa, wani, amma fa ba za ka ga dattin ba. Abu na faruwa da gudu za a zo a abin nan. Guri ne da yake cike da kyamarori, in ma ba a hango za a sanar da masu aikin guri kaza abu kaza ya faru, maza maza a je a tsaftace shi. Saboda haka wani at-tathhirul ma'anawi, at-tathhirul hissi, wani abu ne tabbatacce, an yi ittifaki ba gurin da ake kashewa kuɗi wajen tsaftace irin waɗannan gurare guda biyu, alharamain. To tun daga lokacin da aka ce a gina wannan ɗaki, Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail alaihi salam cewa su tsarkake wannan, su tsaftace wannan guri. To akwai kuma at-tathhirul ma'anawi, wanda shi ma ya shiga ƙarƙashin faɗarsa an tahira baiti, shi ne a tsarkake shi daga dukkan abin da yake shirka ne, daga dukkan abin da bai dace da manufar gina ɗakin ba. Don haka a tsarkake shi daga dukkan wani gunki, a tsarkake shi daga wata shirka, a tsarkake shi daga ta'addanci da fasikanci da wauta, daga dukkan wani abin da bai dace a yi a gurin ba, kamar ɗawafi da ake a lokacin jahiliya tsirara, maza da mata, to a tsarkake shi daga wannan. To kaga wannan hannunka mai sanda ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa mushrikai waɗanda suke tutiya cewa su jikokin Annabi Ibrahim ne, mushrikan Larabawa musamman Qurayshawa, waɗanda suke tutiyar su jikokin Annabi Ibrahim ne alayhi salam, kuma su suna kan addinin Annabi Ibrahim, har suka yi ma hoton Annabi Ibrahim, gunkin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka sa a cikin Ka'aba. Saboda haka su suna tutiya akan abin da yake kai suke kai. To amma gashi sun mai da ainihin ɗakin da ya gina a bisa irin wannan tsarki, sun mai da shi gurin bautar wani Allah, sun cika shi da gumaka. Ashe kaga ba sa kan tafarkinsa. Kamar Allah yana gaya musu cewa to ku da kuke tutiya da Ibrahim alayhi salam ba kwa kan tafarkinsa. Wannan annabin da ya zo da addinin gaskiya shine yake kira zuwa ga tafarkin Annabi Ibrahim alayhi salam. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Ce su ba majibintan wannan daki ba ne, ba wasu ba ne majibantan wannan daki, su ne waɗanda suke masu tsoron Allah, sai dai yawayawancin mutane ba su sani ba. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Ce mushrikai fa najasa ne, saboda shirkar da suke, najasar ita ce shirkar da suke, ko da sun fi kowa wato kwalliya, sun fi kowa tsafta, sun fi kowa kanshi, najasa ne.
Don haka kada su matso kusa da wannan ɗakin bayan wannan shekarar. To bayan da aka yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 9 tunda aka je aka yi hajji, kada a sake barin kuma wani mushriki ya matso kusa da ɗakin Ka'aba, saboda ba nasu ba ne. Saboda ɗaki ne da aka kina shi akan la ilaha illallah, akan abin nan, akan tsafta ma'ana hissiya da tsafta ma'anawiya. Allah ce an tahira baitiya lit-ta'ifina, ka tsaftace shi, ka tsarkake shi ga masu dawafi. Dawafi shine abin da aka sani wanda yake farawa daga Hajarul Aswad ya kuma kare da Hajarul Aswad. Ana fara shi daga kan Hajarul Aswad, sannan aka zo daidai Hajarul Aswad an yi ɗaya, ana zagaye ɗakin Ka'aba sau bakwai. Wannan shine dawafi. Wasu daga cikin malamai sun fassara at-ta'ifi da cewa ana nufin 'yan gari. At-ta'ifina ana nufin 'yan gari, al'akifina kuma a afwan, at-ta'ifina ana nufin baki, al'akifina kuma ana nufin 'yan gari. Ce at-ta'ifina ana nufin baki saboda bako shine da yazo abin da yake so ya fara shine dawafi. Don haka su ake nufi da at-ta'ifina. Suka ce kuma al'akifina ana nufin al-muqimina fihi, wanda suke zaune a cikin wannan gari, su ne ko da yaushe suke na, su ne al'akifina. Wani an ruwaito daga Qatada da Rabi ibn Anas sun fassara al'akifina da cewa ana nufin waɗanda suke 'yan gari mazauna cikin garin Makka, kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya fassara. War rukka'i sujud, ar-rukka'i sujud da masu ruku'u da sujjada. Abdullahi dan Abbas yake cewa idan mutum ya kasance mai sallah to yana cikin rukka'i sujud, yana cikin masu ruku'u, yana cikin masu sujjada. A nan sai aka keɓance ruku'u da sujjada da ambato, ba a ambaci tsayuwa ba, ba a ambaci karatu ba, ba a ambaci zama ba a cikin ayyukan da ake a sallah, sai aka ambaci ruku'u, aka ambaci sujjada. Domin a cikin waɗannan yanayi guda biyu bawa ya fi kusanci zuwa ga Ubangijinsa azza wa jalla, sannan su ne mafiya girman rukuni daga cikin rukunan sallah. Don haka sau da yawa akan yi alkunya, akan yi wa sallah alkunya da ruku'u ko sujjada. Warka ima'ar raki'in, ana nufin ki yi sallah tare da masu sallah, amma sallar alkunya da ruku'u, saboda kasancewar ruku'u yana daga cikin manyan rukunai nata. Don haka ba a yi amfani da kalmar almusallina ba, a iya cewa wal musallina lit-ta'ifina wal akifina wal musallin. Wal musallin ai za ta fi magajarta akan warruka'i sujud. A yi amfani da kalma biyu, a yi amfani da ɗaya zai fi gajarta akan a yi amfani da kalma biyu. To ba a yi amfani da kalma wal musallin ba, wasu malamai suka ce dan a nuna maka sallar da ake nufi ita ce sallar da take da ruku'u da sujjada, ba sallah irin ta Yahudawa ba. Ba sallah irin ta Yahudawa ba wacce ita babu ruku'u babu sujjada, sai dai a tsaya a tsaye a yi ta rawa. Sannan aka gabatar da ruku'u kafin a faɗi sujjada, saboda shi ake fara yi, sai an yi ruku'u sannan ake yin sujjada. Sannan aka yi musu jam'i, jam'u taksir, ga wanda suka san nahau sun san at-ta'ifina wal-akifina lit-ta'ifina wal-akifina, wannan jam'u salama ne, jam'u muzakkar salim ne, wanda ake yin shi da waw da nun ko da ya da nun. Wannan shine jam'u muzakkar salim. Amma ar-ruk'i sujud, wannan jam'u ana kiransa jam'u taksir, mufradin ne kawai ake karyawa daga arraki'u kawai a karya shi koma ar-rukka, as-sajidu a karya shi koma as-sujud, ba tare da an ƙara wani harafi ba kamar yadda aka ƙara a wancan jam'i na farko. Domin salon Alƙur'ani na ayi amfani da nau'i daban-daban na zubin magana da salon magana da ainihin al-mufradat, kalmomi. An kawo kalmomi guda biyu, jam'i ne guda biyu, jam'u salama, at-ta'ifina da al'akifina, sai kuma aka kawo jam'i guda biyu, jam'u taksir. Kaga waɗannan biyu, waɗannan biyu, kaga biyu da biyu kenan a lokaci guda. Sannan shi ma jam'u taksir ɗin da aka tashi kawo shi, sai ba a kawo shi iri ɗaya ba, sai aka kawo ɗaya ala wazni fu'al shine rukka, ɗaya kuma ala wazni fa'ul shine sujud. Ɗaya rukka, ɗaya kuma sujud, ɗaya fa'ul.
Domin kowace aya tana ƙarewa ne gabanin harafinta na ƙarshe akwai harfu maddin sannan da harfu lin. To haka kaga sujud zai fi tafiya da irin ƙarshen ayoyin da suke tafiya na ta surar. Saboda haka kaga akwai fasaha wajen haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Sannan ka duba aka fara da at-ta'ifina. Me yasa aka fara da masu ɗawafi? Saboda ba inda za a je a yi ɗawafi a duniya sai a nan. Saboda haka ibada su ta keɓanta da wannan masallacin. Duk wani guri da kaga ana ɗawafi a gurin, to ka san aikin banza ake yi. Aikin banza ake. Inda ake ɗawafi shine kawai ɗakin Ka'aba. Ita ce ibada da ake yin ta a wannan guri, ba inda ake yin ta. Shi yasa wasu suka ce idan wani yayi rantsuwa cewa zai yi wata ibada wanda a duniya lokacin da yake shi kadai ne, ba wanda yake tarayya da shi a ciki, ya zai yi ya fita daga wannan rantsuwa lafiya ba tare da kafara ba? Ko yayi bakanci, yayi alwashi cewa Allah subhanahu wataala in kai min kaza da kaza da kaza, cikin abubuwan da yake nema yana neman wata babbar kwangila, ya ce ya Allah in ka sa na samu kwangilan nan, ya Ubangiji zan yi wata ibada wacce a lokacin da nake duk duniya ba wanda yake yin ta sai ni. To kuma nan da nan sai Allah subhanahu wataala ya bashi kwangila. To kaga dole ya zo ya tagumi, to wace ibada ce zai yi a duk duniya ba mai yin ta sai shi kadai a lokaci ɗaya a lokacin? In sallah ce dole akwai wanda zai sallah, in azumi ne ba zai zama duk duniya shi kadai yake azumi, in sadaka ce, duk koma menene. To shine da ya tambayi malamai aka ce ka je Maka, ka je a dakatar da duk wani mai dawafi, ka roƙi alfarma. Ka roƙi alfarma duk wani da zai zo zai yi dawafi a dakatar da shi, kai kaɗai ka gama dawafinka. To shine ka sauke wannan nauyi da ka ɗauka. To kaga wannan aikin da yanzu duk wanda ya ɗauko wannan nauyin sai dai ya san yadda zai yi, amma to saboda haka a nan ne kawai ake ɗawafi. To shi yasa sai aka fara ambatansa saboda shi ya keɓanta da wannan masallacin. Sai aka biyo baya na biyu sai aka ce al'akifina, saboda su kuma itikafi ana yin shi ne a cikin masallatai, su kuma in ba a masallaci ba ba inda ake yi. To a na ukun kun sai aka ce arruka'i sujud, saboda ita sallah ko ina ma ana yin ta. Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura. Sai aka fara da al-akhas fal akhas, aka fara da wanda yafi keɓantuwa, sannan wanda yake dan buɗaɗɗe haka, sai kuma wanda yake buɗaɗɗe gaba ɗaya. Wanda yake keɓantacce na ƙarshe shine ɗawafi, sai kuma wanda yake shi ma keɓantacce ne amma bai kai wancan ba shine itikafi, shi ma sai a masallaci, amma ba wai lalle sai masallacin Makka ba. Sannan kuma sai aka kawo sallah wacce ita duk inda musulmi ya samu guri mai tsarki to zai iya sallah a gurin. To Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam da cewa su tsarkake ɗakin Ka'aba ko su tsarkake wannan ɗaki, wanda malamai suka ce su tsarkake shi daga dukkan wani abin da ake bauta ba Allah ba, daga dukkan wasu gumaka. To shine a nan wasu malamai sai suka ce to a nan akwai iskali. Shin gabanin Annabi Ibrahim alaihi salam a wannan gurin da ya gina Ka'aba akwai gumaka da ake bautawa har Allah subhanahu wata'ala ya ce su tsarkake gurin, su tsabtace gurin daga gumakan kafin a yi abin nan? Ko kuma a'a akwai wasu gurare, wani ɗaki da shi ma aka sa masa gumaka kuma aka ɗauke shi kamar ɗakin Allah. Allah yake gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salam cewa ko ku gina naku kar ku sa irin wannan. To shine malamai suka ba da ansa guda biyu. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya kawo ansoshin da malamai suka ba da guda biyu. Ce yana iya ya kasance ma'anarsa Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Ibrahim da Annabi Ismail cewa su gina wannan ɗaki, ku gina wannan ɗaki nawa a halin kasancewarsa mai tsarki daga shirka da ainihin dukkan wani abin da yake ba Allah aka nufa ba. Wato ku gina shi lokacin da kuke gina shi ya zamana Allah kaɗai aka nufa, babu shirka a cikin aikin gininsa. Kamar yadda Allah ya ce afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce afaman assasa bunyanahu, shin wanda ya assasa ginin ɗakinsa ala taqwa min Allah, bisa tsoron taqwa wato daga Allah, Wa ridwanin, da yarda daga Allah, khairun, shi yafi alkhairi, amman assasa bunyanahu, ko wanda ya assasa ɗakin, wato gininsa, ala shafa jurufin, akan wata gaba wacce ke mai rubzawa, fanhara bihi, ta rubza da shi, fi nari jahannam, cikin wutar jahannama. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala ya yabi ɗakin da aka gina ko masallacin da aka gina a bisa ikhlasi, a bisa tsoron Allah. To haka su ma Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su cewa su gina wannan ɗakin a bisa taqwa da ikhlasi da tsarkake zuciya daga dukkan wani abin da yake shirka ne. Suka ce shi ake wannan ake nufi. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi, gurin da za su yi ginin, kafin su gina gurin su tsarkake shi, su tsaftace shi daga dukkan abin da yake ƙazanta ne ko datti ne ko najasa ne ko ma ko shirka ce, duk ku tsarkake gurin daga wannan abu. Sannan bayan an gina shi, a ci gaba da kula da shi, a ci gaba da bashi wannan tsarkakewa. An sa a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam ya zo ya samu gumaka ana bautar su, wanda abin ya ci gaba, aka samu wani al'ummomi da suka ci gaba da bautar gunki. To ku tsarkake gurin, idan har akwai wani abin da ake bauta ba Allah ba a gurin, to ku tsarkake wannan guri daga wannan abin da ake bautawa, saboda ya zama sunna ce ga waɗanda za su zo bayan ku. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam an sanya shi imaman ne yuqtada bihi, ya zama shugaba ne da ake koyi da shi, to wanda za su zo baya su yi koyi da shi. To wannan jawabin na biyu, Ibnu Kathir yake cewa wannan jawabin na biyu za ya ginu ne akan akwai gumaka a gurin ana bautar su, wanda wannan yana buƙatar wani dalilin da zai tabbatar da cewa akwai gumakan kafin a ce an umarce su da su tsarkake gurin daga gumaka. Saboda haka dai a taƙaice, ansar dai a taƙaice shine Allah subhanahu wata'ala ya umarce su ne da su gina ɗakin Ka'aba a bisa sunan shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da wani ba, ga masu ɗawafi da masu itikafi da waɗanda za su yi sallah a cikinsa, za su yi ruku'u, za su yi sujada, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war ruk'i sujud. Lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim alayhi salam, muka tanada masa gurin gina ɗakin Ka'aba, muka umarci shi cewa la tushrik bi shay'a, kada ka haɗa komai da ni wajen bauta, sannan wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ka tsarkake wannan ɗaki nawa ga masu ɗawafi da kuma alqa'imina, masu tsayuwa domin ibada a cikinsa, war ruka'i sujud, da kuma waɗanda suke masu ruku'u da sujada. Malamai sun yi saɓani ayyuhuma afdal, as-salatu inda al-baiti aw at-tawaf. In ka zugo ɗaki mai alfarma, me ya kamata ka yawaita yi, salloli ko ɗawafi? An san sallah a ciki, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce sallah ɗaya Ubangiji subhanahu wataala yana ninka maka ladan tamkar sallah 100,000, sallah ɗaya da za ka yi a cikin masallaci mai alfarma na Makka. To kuma ga ɗawafi, wanne ne ya fi? Imamu Malik ya ce duk wanda ba garin yake ba zuwa ya yi, to ɗawafi shi ya fi masa. Sallah dai zai iya yin ta ko'ina, amma ɗawafi sai a nan. Saboda haka abin da ba zai samu a garinsa ba shi ya kamata ya yi. Wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana ganin cewa waɗanda suke baƙi, to ɗawafi a gurinsu, nafilar ɗawafi ta fi musu nafilar sallah, saboda su ba su da damar yin wannan ibada ɗin suka bar garin, amma sallar nafila suna da damar su yi ta. Amma ga wanda yake mazauni, to shi sallah ta fi masa. Wannan shine ra'ayin Imam Malik, kuma shine abin da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya zaba. Al-jumhur, yawancin malamai, su kuma suna ganin salatu afdalu mutlaqan, suna ganin kwata-kwata kai sallah ta fi falala. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya yi nufi da wannan ayar shine ya yi raddi, ya mai da martani ga mushrikai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta gwagwagwa da su akan su zo su yi imani da addinin da ya zo da shi na musulunci, a yayin da su kuma suke ta tinƙaho da cewa su suna kan abin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake kai. To a gaya musu cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya assasa wannan ɗakin akan bautar Allah ne shi kaɗai, bai assasa shi akan shirka ba. To su kuma gashi shirka suke yi, tare da kuma suna hana ma Waɗanda suke muminai masu bautar Allah shi kaɗai, suna hana su su zo su bauta wa Allah a wannan guri. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min 'adhabin alim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillah, kuma suke toshe mutane, suke katange mutane daga hanyar Allah, sannan suke hana mutane isa masallaci mai alfarma wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ga mutane bai ɗaya, da wanda yake ɗan gari da wanda yake baƙo. Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda duk ya nufi wannan ɗaki da fanɗarewa da shishigi da zalunci, nuziqhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci cewa shi wannan ɗaki Allah subhanahu wata'ala ya assasa shi ne ga wanda zai bautawa, an assasa shi ne domin Allah, ga wanda zai bautawa Allah shi kadai ba tare da shirka ba, imma ta hanyar dawafi, imma ta hanyar sallah. A suratul hajji za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya faɗi al-ajza'u thalatha, wasu ɓangarori guda uku na sallah. Ya faɗi al-qiyam, ya faɗi ar-ruku, ya faɗi as-sujud, wal qa'imina war ruk'i sujud. Haka aka ambace waɗannan rukunai guda uku na sallah a cikin suratul hajji, yayin da ba a ambaci mai itikafi ba, saboda a cikin surar gabanin wannan ayar wa izba wa ina li Ibrahim, waccan ayar ta gabace ta, inda Allah ya ce sawa'an al-akifu fihi wal bat. An ambaci mai itikafi a baya, saboda haka da ayar gaba ta zo ba sai an sake maimaita ambatan mai itikafi ba, sai aka ambaci alqiyam, wato tsayuwa a cikin sallah. A wannan ayar kuma ta cikin suratul baqara sai Allah subhanahu wataala ya faɗi masu dawafi da masu itikafi, masu sallah kuma aka ambaci ruku'u da sujjada kadai, domin an san cewa ba a yin ruku'u da sujjada sai an yi tsayuwa. Babu ruku'u, ba a ruku'u da sujjada sai tsayuwa ta gabace su. Don haka sai ba sai an ambace su ba. Sannan wannan aya har ila yau akwai raddi ga Yahudu da Nasara, waɗanda su ma suka yadda cewa Annabi Ibrahim annabin Allah ne, kuma suka yadda cewa wani babba ne cikin annabawa, kuma suka san cewa shi ne ya gina ɗakin Ka'aba. Da Yahudu da Nasara a littafansu sun san cewa Annabi Ibrahim alayhi salam shi ya gina ɗakin Ka'aba. Wani abu ne sananne a cikin littattafan, a cikin Bible, cewa ya gina ɗakin Ka'aba. To amma Yahuda suna hajji, Nasara suna hajji zuwa Maka? Ba sa yi. Wasu waye suke yi? Su ne musulmi. To kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa su suka fi cancanta a jingina su da Annabi Ibrahim, ba Yahudu da Nasara ba. Shi yasa Allah ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabiy wallazina amanu. Su suka fi cancanta domin su suke yin abin da yayi, su suke girmama abin da Allah ya ce ya girmama, su suke tsarkake abin da Allah ya ce ya tsarkake. Ku da kuke cewa Yahudu ne ko Nasara ne, to gashi abin da shi yayi ba shi kuka yi ba. Waɗanda kuke cewa ba su da alaka da shi, gashi su suke bin abin da ya zo da shi. To haka wannan raddi ne gare su. Shi yasa duka annabawa da suka gabata, wato annabawa da yawa da suka gabata sun yi hajji. Annabi Musa alayhi salam, da shine annabin da Yahudawa suke cewa suna bin addininsa, ya yi hajji kamar yadda wasu daga cikin annabawa. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama a tafiyarsa zuwa Makka ya wuce ta wani kwazazzabo da ake kiran shi Wadil Azraq. Sai ya ce wa sahabbai, ayyu wadin hadha, wani kwazazzabo ne wannan? Sai suka ce Wadil Azraq. Wannan shine ake kira kwazazzaban da ake masu suna Wadil Azraq. Sai Annabi ya ce ka anni anzuru ila Musa habitan min ath-thaniya walahu ju'arun ila Allah bitalbiya. Annabi ya ce to kamar gashi ina ganin Annabi Musa alayhi salam yana gangarowa daga kan wannan dutsen, yana kuma daga sautinsa yana talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik, shi ma zai tafi hajji.
To shine da suka sake wucewa a gurin ta gaban wani dutse, shi kuma ya sake tambaye su cewa ayyu thaniyatin hadha, wani tudu ne wannan? Sai suka ce masa thaniyatu harsha, sunansa kenan, wannan tudun harsha ake ce masa. Sai ya ce ka anni anzuru ila Yunus ibn Matta alaihi salam ala naqatihi hamra ja'da alaihi jubbatun min sufin khutamu naqatihi khulbatun wa huwa yulabbi. Yace to kamar gashi nan ina ganin Annabi Yunus alaihi salam, Yunus ibn Matta, shi ma yana gangarowa daga wannan dutsen, yana kan taguwarsa ja mai abin nan cibbiri cibbirin gashi, sannan yana sanye da alkyabba ta suf, wato gashin dabbobi, sannan kuma linzamin taguwarsa na igiyar, wato abin nan, igiyar abin nan ɗin dabino ne. Yake cewa huwa yulabbi, yana cewa labbaik Allahumma labbaik. Saboda kaga ashe annabawa da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun zo sun yi hajji, sun yi talbiya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da al'ummarsa suka yi. To ashe kaga wanda duk yake tutiyar jinginuwa zuwa ga waɗannan annabawa, amma daga cikin a tafiyarsa babu girmama wannan ɗakin, to baya tare da waɗannan annabawa. Suwa suka fi cancanta a jingina su ga waɗannan annabawa? Su ne musulmi. A tsabtace masallaci ana iya fahimtarsa daga wannan aya, tsabtace masallatai daga wannan aya da Allah subhanahu wataala ya umarni a tsabtace masallacin ɗaki, masallaci mai alfarma. Haka nan daga faɗar Allah fi buyutin azina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijal. Wannan aya ita ma a iya fahimtar tsabtace wato guraren ibada, masallatai, a tsabtace su, a sa musu turare, a share su, da zama kullum ana kula da su. Hadisai da dama na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sun zo sun tabbatar da haka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a tsabtace masallaci, a kula da tsabtarsa, a riƙa gyara shi, a riƙa sa masa turare, a riƙa wanke shimfiɗar da take ciki, dukkan wata najasa a yi ƙoƙarin a ga bata shafi wannan guri ba, dukkan wani datti ko ƙazanta a yi ƙoƙarin a ga an kawar da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, wani bawan Allah ko wata mace baka, kamar yadda yake cikin ruwayar imra'atun sauda ko kuma rajul, akwai saɓani mace ce ko namiji, ya kasance yana sharan masallaci sai ya rasu. Cikin dare aka je aka binne shi, ba a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin sha'aninsa, girman sha'aninsa bai kai har a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a taso shi daga bacci ba, a ce ga wani ɗin nan da yake shara ta masallaci ya rasu. Ba su san kuma girman da yake da shi a zuciyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai washe gari aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nabi ke cewa afala kuntum azantumuni, afala kuntum azantumuni bihi, me ya hana ba za ku sanar da ni cewa ya rasu ba? Dulluni ala qabri, ku kai ni kabarinsa. Aka kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kabarinsa ko kabarinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya mata sallah ko ya masa sallah. Haka nan Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Anas dan Malik cewa wani ba kauye ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci. Hadisi ne mashhuri da kun san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka kawo cikin guga na ruwa aka kwarara a wannan gurin. Cike yake gaya ma wannan ba kauye cewa inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadr. Wannan masallaci bai dace a yi fitsari ko a yi kazanta, sa najasa ko kazanta a ciki ba. Inna ma hiya li dhikrillahi azza wa jalla was salati wa qira'ati alquran. Masallatai guri ne da ake ambatan Allah ko a yi sallah ko a karanta alqur'ani. Haka nan akwai hadisi cikin sahihaini, hadisin Anas da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albuzaqu fil masjidi khati'a wa kaffaratuha dafnuha. Tofar da yawo a cikin masallaci babban laifi ne, kafarar wannan shine a binne ta inda yake ƙasa ne, amma yanzu ba magana binnewa ake ba, sai dai ka samo abin nan ka goge gun, ka wanke gun, ka gyara gun, ka sa masa turare.
Haka nan akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Dharr, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu 'an at-tariq, wa wajadtu fi masawi a'maliha an-nukha'a takunu fi al-masjid la tudfan. Nabi ya ce an nuna min ayyukan al'ummata, Allah ya nuna masa ayyukan al'ummarsa masu kyau da marasa kyau. Yace na ga daga cikin ayyukan da aka nuna min masu kyau da al'ummata, har da wanda zai ga wani abin da zai cutar akan hanya ya kawar da shi, da kuma daga cikin kuma munanan ayyukan da aka nuna min a cikin ayyukan al'ummata, har da kaki da wani ya yi a masallaci ya bashi ba abin ne ba. Saboda haka a tsabtace masallaci abu ne wanda yake wajibi akan wuyan kowa daga cikin al'umma wanda suke sallah a wannan masallaci, a kula da shi, a yi masa gata fiye da yadda muke wa gidajenmu gata. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abinda muka yi na daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم